Wannan irin shashancin banza ne, duba. Kin ba mana gida sai ka ce gidan mahaukata? Yanzu idan da a ce da mutane na toya zan yi da su. Shikenan na ji kunya?
Gida tunda kana buƙatar ka ringa ganin su a gyare, za ka iya zama ka daina zuwa inda kake zuwa kana kitsa, amma ni ba zan iya ba gaskiya.
In daina fita in zauna in gyara miki gida. Yanzu ki duba wannan wandon. Tun da jiya da dare da na bar shi akan gado, yanzu ga shi haka kawai sai ka ce wata ƴar yarinya kin ɗauko shi kin kashi falo. Wannan tsiran tun wanda muka ci jiya ne. Haka kawai kin ɗauko kin takarda kin ajiye, ke baki san ki kai shara ba.
Ok, da kai daga kwanan da shi bai hana ka ɗauke shi ka ajiye shi inda ya dace. Sai ni da ka bari in ɗauke maka, ai in ma cikin ma goyo ko to ban niyya ba.
Sai in zauna a gida saboda ina so gidana ya tsafta. In daina fita ko ina. To ke me amfanin aure ki? Ashe auren naki ba shi da amfani.
Allah ya baka haƙuri. Ni fa gaskiya kai ni wallahi gaskiya ba zan iya ba kawai wannan ni.
Gaskiya ne. Ni ai ban san haka aka koya miki ba.
In haka aka koya maka.
A ce a ringa tattara kwanuka da kafa.
Yadda aka koya maka. Yadda aka koya maka ba.
Wannan sai an kai ki makaranta, Allah ya sauke.
Sosai ma ko makarantar irin wacce kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Wane ne?
‘Yan matan suna nan ne?
A'a. Yau. Awa. Sannan zuwa.
Azance na zo da sassafen nan.
Ai lalle ku zance, to bari a ɗauko tabarmar zance.
Yau, yauwa, yauwa.
Ai ba a tsaya tsaye a yi zance ba. Sai a ɗauko tabarma a yi zancen mai dalili ko?
Gaskiya ne.
To zauna a nan tukuna sannan a yi zancen.
Gaskiya fa.
To amma ai ni ban ga wata leda a hannu ba fa.
To ai zuwa za a yi ki zaɓa. Kanti za mu je ki ɗau abin da kike so.
To sanda zuwa, sanda zuwa.
Yauwa. Na kwana. Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya, amma dai lafiya ko?
An tashi lafiya? To lafiya kenan. To, amma dai ƙarar kishiyar taki na kawo, amma ƙarar ba mai zafi ba.
A'udhu billahi. Menene kuma i faru?
Wato abin ne ni na yi iya bakin ƙoƙarina na ga cewa na hana. To kuma abin ya riga ya fi ƙarfi na yanzu. Ina ganin in zo in gaya miki, wala Allah in kika sa baki, ƙazantar nan dai da take yi wallahi har yanzu abin nan dai bai canja ba.
Eh, eh, ikon Allah.
Yanzu a ce abinci inda aka ci abinci aka bar shi ba za a ɗauki abinci kwanukan ba daga gurin a gyara wurin, sai na je na gama harkokina a waje yamma ta yi na dawo in zo in same su yanda yake ba a canja ba. Yanzu jiya da na dawo haka na tarar duk falon namu an barbaza kayayyaki an lalata shi. Kuma idan na ce ta gyara sai dai in na tsaya a kanta ta gyara ɗin, amma in an zan matsa to ba za ta gyara ba. Sannan jikinta sai ta kwana 2 3 bata ga ruwa ba.
Wanka.
Eh, wanka sai ta kwana 3 bata yi ba. Kuma na ga mu ba yara ne da mu ba, bare a ce ayyuka ne ko abubuwa sun yi yawa. To shine nace zan zo in gaya miki.
Yanzu ashe Saliha yanzu ƙazantar nan tata. Tun tana ƙarama haka muke ta kokowa da ita a kan ta ya tsafta. Ashe dai ba za ta rabu da ƙazantar nan ba, ai mu mun ga dai tun da an yi mata aure za ta ɗan kuma gyaru ta rinka ɗan tsafta saboda tana shiga ɗakin ƙawayenta.
Wallahi bata sake zani ba.
To abin da nake so da kai, da Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri yanzu idan ka je gida ka turo min ita.
To shikenan.
Ka ji ko?
To shi.
In Allah ya yarda za a gyara.
Ni ba dama wato gyaran nake so. Kuma dama an ce ba a yin gyara sai an yi kuskure.
Ƙwarai kuwa gaskiya ne.
To ni in har za ta gyara ɗin na fi kowa farin ciki.
To shikenan.
Ni gyaran kawai nake so.
To ba komai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba komai.
Yawwa, yawwa. To ba ku. Ni zan koma can, zan wuce wajen aiki.
To shikenan.
Yawwa.
To a da lafiya, a gaishe ta.
To madalla. Amin, za ta zo.
Eh, a gaishe ta kuma da Allah dai kai ƙoƙari din da ka turo min ita.
To shikenan, za ta zo insha Allah.
Eh.
Za ta zo.
Watan wannan ƙazanta ina jin ta auri Saliha. Tun tana yarinya yarinyar nan haka muke ta kokowa da ita a kan. To ashe saƙon nawa ya same ki ko?
An gaya mun.
Shugaban 'yan tsafta ta ƙasa gaba ɗaya ko? Don ni ba na ce miki mai ƙazanta ba.
Ko ba haka ba ne ta? Haka ne fa. Har ma kina ansawa kina ce mun haka ne.
Wallahi.
Yanzu ke a rayuwarki ta duniya ki ce ba za ki rinka wanka ba. To me za a yi da mace ƙazama? To bari in gaya miki gaskiya. Duk namiji ba zai yarda ya zauna da mace ƙazama ba. Kina ji ko? Kin san abin da yake jan maza a jikin mata ma? Tsafta. Ai tsafta ita ce take sa namiji yake jin yana son mace fiye da yadda ake zato. Ake cewa magani magani ƙarya ne. Tsafta ma wani abu ce. Kin gane nan ko ni tsohuwa? To ba zan zauna da ƙazanta ba. Tunda zan fita gari in haɗu da mutane. Shi isan ya kika ganni fes fes duk lokacin da na ga dama za ki ga na yi wanka na. Kullum a rana sau biyu nake wanka. Zan yi da safe, zan yi da yamma. Saboda in ji daɗin jikina ma. Bare ke yarinya ƙarama. To kin zama wannan naman dajin da ba zan faɗi sunan shi ba. To ko shi yana wanka. Tun da ƙasa yake shiga ya turmushi jikinsa.
To ni yanzu ni kaka da zan sai na shekaran jiya ma ba sai da wani wanka, kuma gobe ma sake zan yi, ni kullum ya dinga.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu nan watan kina nufin shekaran jiya da kika wanka watan kin yi abin kirki? Shekaran jiya ba kika
Yo yi mana. Gaskiya ana sanyi fa, bazan kullum bazan dinga yin wanka ba.
Ba za ki iya wanka da sanyin nan ba. Eh lalle. Kin isa. To bari in gaya miki. Kwalliya tana ɗaya daga cikin abin da take sa mace ta samu daraja a gurin mijinta. Me zai sa ki ce ba za ki kwalliya ba?
To kawai zai auri kwaɗuwa, ni kullum ya dinga cin da nake duk baya gani.
Ina kwalliyar take? Yar banza kafa kamar kirare. Ni za ki kawo wannan shashancin? To ni bari in gaya miki, ni ba irin kakannin nan ba ne da ake zuwa su zama tuwon tushe ba, ni ba irin su ba ne.
Marwan, me yake faruwa ne haka na gadin ranka a ɓaci?
Wato Aminu, dole ne ka dinga gani raina ɓaci. Saboda ni gaba ɗaya ana yin aure don, amma ni wannan auren ba abin da ya sa min sai ɓacin rai da fargaba. To me fargaba? Yanzu ba muna nan tare da kai ba? Ni nan ya fi min gidana.
To,
Domin yanzu ko tunawa na yi zan je gida sai na ji hankali na ya tashi, kuma idan na je gidan ma sai raina ya ɓaci. Ina ganin kawai matan nan tawa ko ina so ko ba na so kawai in haƙura da ita.
To, abin da nake so da kai shine an ce idan mutum ya jefe ka da dutse, ka jefe shi da gayan fura.
Sai dai in dutsen bai fasa maka kai ba. Bayan an jefe ni da dutse kuma in ɗauki fara in yi asara? Ina ba zai yiwu ba.
To, ainihin ina ganin ma bai kamata a ce direct haka ka tashi ka ɗau irin wannan matakin mai zafi ba. Saboda ka ga yanzu mu musulmai ne, ita ma kuma musulma ce. Saboda haka ina jawo hankalinka akan cewar kar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar mu yi haƙuri, haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Saboda haka ina jawo hankalinka akan cewar ya kamata ka yi haƙuri.
To Aminu, a ce mata tana yarinyata da ita ba ta san ta gyara jikinta ba, ba ta san ta gyara maka gida ba. Kuma na yi magana, na yi magana, na yi magana, abin ya ƙi ya sake. To Allah ya za a zuwa ka.
Idan ka duba misali yanzu irin shirye-shiryen fina-finan Hausa da ake irin waɗannan, ya kamata a ce kana siyo mata, kana sa mata, tana ganin irin abubuwan da ake yi, sannan kuma irin ya za ta duba yadda ake zama da miji da mata. Saboda haka za ta riga tsaftace jikinta. Bayan haka kuma shirye-shiryen da ake da gidan rediyo da TV shi ma ya kamata a ce ka nusashe ta, ta riga zama tana jin abubuwan da ake. Saboda haka ina ganin insha Allahu wannan gudunmuwar ma za ta sa ta daɗa samun wayewa yadda za ta zauna da kai lafiya.
Amma fa ina mai tabbatar maka idan na yi wa'annan abubuwan da ka bani shawara ba ta yadda ba ko kuma ba ta canja ba, to gaskiya za mu rabu. Eh, za mu rabu.
Ka daɗa haƙuri, ba kuma insha Allah. Ka daɗa haƙuri.
Ya to za mu je can. Eh, sarkin bacci.
Magana fa nake miki. Ki ba kya gajiya da bacci ne? To albishirinki.
Goro. Kaza ce?
Sayayya muka je ni da abokina. Ya siyo matarsa kaya masu kyau, ni ma na ga wa'annan za su yi miki kyau. Sai ki kai a ɗaki ki ajiye, don Allah gobe ki min kwalliya ki sa. Ki kuma kawo min abinci na.
To.
To ina cokalin?
Yana kicin, ka ci da hannu dan Allah.
In ci da hannu? To ko dai zan ci da hannu ai sai na wanke hannun ko?
Ita ce, to je ka ɗauko, yana kicin ne dai dan Allah dan Allah.
Kana ɗauka ba za ki zo.
Na ɗauka ba za ka zo ba.
Ai ko saboda kwalliyar nan take ai na zo.
Wai da Allah kwalliyar ka ina na burge ka.
Ke ma kin san ina so, ai kin iya kwalliya ne sosai. In kika kwalliya ne sai in ga kamar baki. Eh.
Ah.
Yanzu to kina nufin a gida za ki irin wacce tafi wannan?
Ai ka san ba mace sha-sha-sha ko kuma in ce su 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 wadda bata san irin kwalliyar da ta yi ma mijinta ba.
Haba. Yanzu kina nufin in kika je gida za ki kwalliya tafi wannan?
Ai sai ka gani.
To shi kenan, Allah ya taimaka. To ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma mutanen gida? Na ɗan ɓata lokaci, ina sauri wallahi, na ɗan tsaya wani aiki ne.
Shi yasa hana fi da rabi na ɗauka ba.
Kin ɗauka ba zan zo ba? Gode. Allah ya cika ko? A'a. Kina zaune ke kaɗai? To, to, to. Ya kin gama abinci ne ko?
Na gama.
To ɗauko min da Allah. Muna tare da Jamil ne, na bar shi a gida. Za mu je unguwa.
Za ku unguwa?
Kuma na ci abinci eh. Eh.
Kai dan Allah yanzu fa ka dawo.
To ai kamawa ce. Unguwa za mu je, na bar shi kuma yana jira na ko?
Gaskiya ni dai ban yadda ba. Tun fa da safe ka fita kuma baka dawo ba sai yanzu, kuma yanzu ka ci za ka ƙara fita.
To ya haƙuri, ɗauko min da abinci na ci.
To ko kwalliya ce ba ta yi ma.
Kwalliya? Ni ba wata kwalliya da bata yi min ba. Kwalliya ta yi, kawai ki ɗauko min abu, ɗauko min, je ki ɗauko dai abinci tukuna. Kina gani kwalliya kika canjo saboda ni? Eh? Na fasa fita.
Ka
Shikenan. Je ki kawo min abinci. Shi kuma Jamilu sai haƙura gobe ma je ko?
Eh.
Ka gani?
Na ci kwalliya na ta ako a kan titi, taho ki sha Zamar soyayya ta bunƙasa, kin ji 'yar uwa.
Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa. Na ci kwalliya na faɗa a ƙaunar ka, taho ka sha zumar soyayya ta bunƙasa, ka ji ɗan uwa. Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa.
Na shiga ƙoramar sanki, zance na kawai naki, yarda ta da yardar ki, zo ki faɗan da bakin ki, kin ji ƴar uwa, kin sanni ina san ki kamar zubar ruwa.
Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa. Kun ga fure na soyayya zai zama inuwar kanya, sai ni shige ta niniya. Niyyar yaɗa soyayya, ka ji ɗan uwa ka sani ni ina son ka kamar zubar ruwa. Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa.
Zan buga tamburan murna, dan ƙauna na kin nuna, kin fi idan dukan kuna duka ciki da kalbina, sun yi marhaba sun yi na'am da ƙaunar ki, kin ji ƴar uwa.
Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa. Soyayya akwai ciwo, kuma sannan tana yawo, na zama tsuntsuwar kiwo. Kar ka sake kamin rowa, ka ji ɗan uwa, kar ka wuce gurin waccan ka sani damuwa. Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa.
Na riƙe duka ƙaunar ki, kuma kan san ki bara ki, ba na bari a zage ki, ko fa aka yi ga dukanki, zan yi ƙoƙari na gana kare 'yancin ki, kin ji ƴar uwa.
Mun ci kwalliya mun faɗa a ƙaunar ku, taho ku sha zumar soyayya ta bunƙasa, kun ji 'yan uwa. Lallai na yi dacewa da masoyi na burgewa, gashi farin.
Ba za a kalla ba. Ba ma zai dawo ya same ni. Irin wannan aka gaya masa ɗaɗɗarin sa kai da ƙasa. Kuma wallahi wanke wanke ma ba zan ba sai ko da safe ko da daddare. Na tashi na yi yanzu. Daman jiya ne wanka ba yi zan ba. Sha. Kuma an jima zan yi.
Sala, wato abin da ya sa na ce ki zo, ina so ne in ɗora a inda na tsaya. Abin nufi, kullum gwalan kokon da nake yi akan ki gyara ki tsafta, ki gyara ki tsafta. To yanzu ma dai magana dai bata wuce wannan ɗin ba. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum a kan shari'a. Ganin damarka ne ka yi abin da ya ce, ganin damarka ne kuma ka yi abin da bai ce ka yi ba. To amma duk lokacin da mutum ya yi abin da bai dace ɗin ba, to yana da kyau a nuna masa hanyar da ya kamata ya bi. A ce kullum in ta fama share gida, gyara jikinki, share gida, gyara jikinki. Haba. Kuma har yanzu baki ɗau wannan magana da nake gaya miki ba.
Yanzu dan Allah dan Annabi me na yi yanzu yau ban yi tsatsab ba. Kai shikenan bani da damar na yi abin arziki ka faɗa yanzu sai dai kawai ni gaskiya wallahi ni.
To na ji yau kin yi, eh na ji yau kin yi wanka kuma kin yi shara. To buri na gobe ma ki yi wanka ki yi shara. Ba a ce yau kin yi shara kin yi wanka shikenan ba za a sake yin irin wannan abun ba sai bayan kwana 3 ko kwana 4. Gobe mutane ba za su shigo gidan ba, jibi ba za su shigo ba. Kin fi so kullum a zo a ga gidanmu kaca-kaca.
Inda da na san wannan nasiha za ka ban yanzu ina laifi na ma da na samu in ɗan yi shara jiya jiya nan fa na shara. Kuma gobe ko jibi nake son na sake yin wata.
Abin da ya sa na aika a kiranki, wannan da kike ganin sa Marwan kenan. Babban abokina ne gaskiya, duk duniyar nan ta Allah ta'ala bani da abokin da ya wuce wannan. Kina ji ko? Yana da mata ƙwaya ɗaya. Sannan ya zo wajena shine yake mun bayani akan cewar yana matuƙar son ki. Saboda haka na ga ya dace a zo, ya dace a ce na zo na same ki ne miki bayanin abubuwan da suke faruwa. Kina ji na? Duk da dai Hausa suna cewa wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka da Allah ina fatan ki bashi haɗin kai yadda ya kamata. Amma dai duk da haka kuma Hausa suna cewa wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Da na ji ka yi shiru ne.
To ni me zan ce muku? In ka ga mutane suna hirar ƙwallo ai garin ne musu daɗi.
Wai kai, mu da muke da mata ɗaiɗai, matan ka biyu, amma kuma ya aka yi muka fi kwanciyar hankali?
To, kai baka ma san wani abu ba. Wai a ce mutum da gidansa amma tsoron shiga yake yi. Me dalili?
Ni na san abin da nake gani a gida. Ka san an ce mai ɗaki shi ya san da yake masa yoyo.
To dukan ka za su yi?
Zancen banza kake yi.
Haka yake. To, Allah ka sauƙi. Allah warware.
Hello? Ah, honey, ya aka yi? Ah, muna tare da su Marwan ne wallahi. Ah, yanzu? To ga nan zuwa. Ga ah, haba, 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 dan Allah, dan annabi kake kuka. Wallahi ga nan zuwa yanzun nan. Ah, da ya haƙuri ga nan zuwa. Marwan,
Can yanzu aka wuce?
wallahi.
Later. Ka ga yadda ake ko?
Sweetie. Hello.
Hello.
Sweetie? Menene?
Darling, kana ina ne?
Ina nan, kin gane? Ah, no, kar ki damu wallahi.
Da Allah, wani irin abinci kake so a dafa maka? Ina zo na shiga kicin na rasa me ma zan dafa.
Kin san me nake so? Ba na son tuwo. Kin gane? Dankalin tura za ki dan faffere da kwai kawai. Eh, ki dora shi akan dining table ɗin nan, zan zo yanzu.
To shi kenan. Ƙarfe nawa za ka dawo?
No, a'a. Afa baby na, zan zo. Ina zuwa, kin ji, I'm coming.
Sai ka zo.
Bye bye. Later.
Na ce za ki zo ba?
Wallahi ko na ma iso inda za ni.
To mun ɗan ƙarasa da ke mana.
A ba da Allah, kalle kallon me kake ne? Ka saki jikinka mana.
Ai ba wani.
Ka saki jikinka, ka ɗauka nan tamkar gida ne.
Ai wato ba komai dai. Idan Allah ta tambaye ki. Wannan gidan ke da waye?
Gidana ne, ni kaɗai ce. Me ka gani?
Ke kaɗai a nan gidan? Ai. To da Allah ta tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Kina sayar da turare ne?
Turare kuma, kamar yaya?
To na ga tunda muka shigo na gidan sai kan shi yake.
Ai kullum in zan fita akwai yaron da nake sa yake wanke min gida, sannan kuma ina ɗauko turaren wuta ina turara shi a gidan, shi yasa ka ji ƙanshi.
Amma gaskiya, amma da za ki ɗan taimaka ki ɗan san min turaren nan in tafi da shi, zan yi wani abu da shi.
Ba ai ba wani abu, in ka tashi tafiya sai in ɗauko.
Amma gaskiya gidanki ya kyau, yanzu nan duk gidanki ne.
Ka gama ne?
Yawa, cikin fito?
Wallahi.
Na gama wallahi.
Mun tafiya lafiya?
Wallahi to, zan tafi gida.
To.
Me za ki bani yanzu?
Ni? Yanzu ba da abin da zan baka a gidan nan, kaga dare.
Ban ɗan wani abu mai ɗan zan shiga ɗaki ɗauko littafi, na ɗan ga wani turare. Na taɓa amfani da irinsa, da Allah ki bani shi, na ji daɗin sa.
Haka ne, ya ka ɗauka dama kawai menene kuma dan turare. Zai kawo shi kuma ba mu amfani da shi daga ni har uwarta.
Riƙe mijinku, bari a riƙe muku shi. Kai haƙuri da Allah, na daɗe ko?
Haba, ba wani abu, ka kira mu.
Ai ni na ɗauka ba za ka sake zuwa ba.
Ba zan sake zuwa ina ba?
Nan mana.
Haba. To ni wani laifi zaki mun a duniya daina zuwa wajen ki?
Allah ko?
Ai kin zama mun mutuka raba.
To kwana biyu kullun shiru, kullun tunanin ka wawa ce.
Ya sarki. Ni ma haka nake ta mafarkin ki.
Wallahi kai haƙuri, zafi, an ɗauke wuta yau tun da safe babu wuta.
In banda kin faɗa ma ai ban san ba wuta. Ai duk zafin da nake ji na zo wajen ki sai in ji sanyi.
Allah ko? Na gode, ka ci abinci to.
To. Dan dai kake ce na ki ci ne, amma ciki na ya cika.
To gaskiya na gode.
Amma bai kamata rabar nan kai eh?
To na gode. Ka gane?
Mhm.
Da ina da wani saƙon da nake so in baka.
Mhm.
Ba amma ina so mu shiga daga ciki.
Abincin sai na fito kenan.
Ba wani abu.
Mu je ki gaya mun ko mami.
Ba damuwa.
Mu je. Honey.
Darling. Allah ko? Ai. So, ni gaskiya ni kunya kama nake ji wallahi.
Ba dole ki ji gaskiya ban san halin ki.
Allah ko?
Kutum. Ai ni na dawo nan ma gaba ɗaya.
Ai shi kenan ba damuwa.
Dan takarda zan rubuta miki.
A kar a yi haka. Kana can kan hanya.
A'a ta yi. Ai ina nan kawai ko kuwa. Ba ki gani.
Ni ma Allah wuni zan yi bacci saboda kai.
Na daɗe. Kin san ni ba na latti.
Allah ko?
To yanzu ya za a yi?
Dan sai yaushe kenan ka?
Eh to. Ai kin san in ta rayu mun ma awa 2 bayan nan zan sake dawowa.
Ba dai, ba. Ai, yau gaskiya wuni zan yi ina bacci. Amma ka iya dawowa bayan awa 2. Ba komai, ba wani abu. Ƙanwata, nuna mana kira.
Bai zo ba. Bai zo ba?
Eh.
Ci gaba, ci gaba da shara.
Assalamu alaikum. Yawa sannu.
Me yake nufi?
Ohon shi.
Ko mai kwalliyar ba?
Shi ya ciwo. Wallahi sai ya zo ka ji abin da yake nufi.
Aminu, gaskiya fi sabilillahi ka san dalilin kiranka. Domin gaskiya abin da Marwan yake mana a gidan nan ya so mai samu. Kullum ba zai dawo gidan nan ba sai 12, sai ƙarfe 1 na dare. Me amfanin mu a cikin gida muna matansa a ce ba zai dawo mana gida ba sai dare ya raba? Sai kowa ta yi bacci sannan zai zo cikin gida. To gaskiya ni in zaki jura ni na gaji. Fi sabilillahi dalilin da ya sa muka kiran ka kenan.
To a gaskiya na yi matuƙar jin daɗi da farin ciki da Allah ya sa kuka nuna mun cewar na isa kuma ni mutum ne. Saboda haka ina ganin wannan duk ba wani abu ne wanda za ku tsaya ku tashi hankalinku ba. Ina so in jawo hankalinku da cewar ku kwantar da hankalinku. Ni zan je in same shi, da abubuwan da ya kamata a yi za a yi insha Allah, haka ba za ta sake faruwa ba. Ku kwantar da hankalinku.
Ni kan bani da bakin magana. Shekaran jiya da ya dawo na gan jan baki a kumatunsa.
Jan me?
Jan baki.
Jan baki. Sai gurin yan mata kawai yake zuwa zance.
Ok, to kun ga yanzu dai duk ku tsaya kamar yadda na gaya muku a baya. Ku daɗa kwantar da hankalinku, ba wani abu, yanzu zan je in same shi, duk yadda aka yi za ku ji. Ku kwantar da hankalinku. Ba komai, ni zan tafi. Ku ƙara haƙuri. Ba komai, zan je in same shi. Sai an jima.
Kiri kiri.
Kai.
Kana gani a gaban ka kowa in ya biya yake. Haliman da kake so na ga uban da zai tsare ma sallama da ita duk ran da ka zo aikin banza mutane sai an ka talau iska.
Yabawa ni ƙaunar ki ta cika ruhi, na ji na gani.
Albishirin abin yabawa, ni ƙaunar ka ta cikin ruhi, na ji na gani. Ya Allahu khaliqul arshi,
Na ji na gani.
Alƙawarin ka ba batun tashi.
Na ji na gani.
Gani ka bani dan matashi.
Na ji na gani.
Da mai zamani da kyan sura, na ji na gani.
Ke fitilar gari a gaishe ki.
Na ji na gani.
Ya tauraruwa da na ganki.
Na ji na gani.
Sai marari ya sani doki.
Na ji na gani.
Mai ta zubo yabo ina shauki. Na ji na gani.
Wai mai za ya zo ya dame ni?
Na ji na gani.
Gani ga mai yabo da zamani.
Na ji na gani.
Ni mararin ka ya tsamani.
Na ji na gani.
Ya bi jikin jini da annuri har cikin jini.
Ni fa akan ki dole na yaki.
Na ji na gani.
Dan kuwa ke kaɗai nake shauki.
Na ji na gani.
Ya zama dole ne na roƙi.
Na ji na gani.
Kaliku dan ya ƙara zaƙin ƙauna farin jini.
Ni ƙaunar ka na ji na ɗauka.
Na ji na gani.
Raina ce ka gashi na baka.
Na ji na gani.
Ba wani saurayi irin ka.
Na ji na gani.
Kun haɗuwa da kyauta kyauta dan kayi na gani.
Kin wuce jauhari a kyan launi.
Na ji na gani.
Ga iyaye irin na zamani.
Na ji na gani.
Ke na saka cikin tunani.
Na ji na gani.
Kullum zuciya tana ruhuri ta ji ta gani.
Ni wahala gare ni ta kare.
Na ji na gani.
Ruhina da naka sun daure.
Na ji na gani.
Annashuwa tana kwarara. Kamfar rijiya cikin ruhi dan farin jini.
Kin haɗa zahiri da cancanta.
Na ji na gani.
Dole a kanki nai ta ƙasaita.
Na ji na gani.
Kar ku kula da jita-jita.
Na ji na gani.
So ku ga zahirin zubar kyau kogin farin jini.
Albishirin abin yabawa, dan ƙaunar ka ta cikin ruhi, na ji na gani.
Ga albishirin abar yabawa. Ni ƙaunar ki ta cika ruhi, na ji na gani.
Ya aka yi na ga kina dariya?
Gani ne duk ka koɗe ka jajjeme kwana biyu, dama kana nan?
Haba da Allah. Kin san abin da yake faruwa kuwa? Ban gaya miki ba, kin san abokina Marwan ko?
Eh.
To gaskiya matansa sun kawo min wata shawara ne ko kuma wata matsala da take damun su. Akwai wata mata wadda Allah ya jarabce shi da santa. To matansa saboda suna ganin kimata suka kira ni suka ce in je in yi masa nasiha akan ya daina irin wannan abubuwan da yake. Kawai sai bula mun ƙasa a idona, sai ya kama mun masifa, yana mun abubuwan dai ba daɗi, kin gane? To yanzu misali in ke ce ya kike gani za a yi?
Gaskiya tunda har ka ba shi wancan shawarar ya ki yadda, gani nake kawai ka samu ido a yi mai addu'a. An ce ba a yi wa mai ido ta yi in an so ruwa. Kuma iyalinka ne? Ai ba iyalinka ba ne, nasa ne, kawai a taya shi addu'a.
Kin san yadda kike burge ni? Wallahi akwai ki da faɗar gaskiya kuma akwai ki da hangen nesa, wallahi kin burge ni. Wallahi.
To yanzu me abu ne da Allah? Gashi nan yanzu maganar har iyalinsa sun shigo cikin magana, dan Allah yanzu me wannan?
To me na daga jijiyar wuya?
Kai ma ka faɗa.
Kawai me sauƙi mu je mu same shi mu gaya mai gaskiya.
Me kace? A je a same shi? To gaskiya ba da ni ba, saboda ba na manta akwai lokacin da na je na same shi ne masa irin wannan magana, ya nemi mu baran baran da shi. Saboda haka ni a tunanina gaskiya matan nan ta shiga zuciyarsa yadda dukkan nan ku ba kwa zato. Saboda haka in kun ce za ku, ku je, ga hanya nan.
Kada Allah, kullum ana gaya ma magana amma har yanzu ka kasa ganiya.
To na ce ga hanya nan, ku tafi mana, lalle sai da ni? Ku je mana. Lalle sai da ni?
Allah dan Annabi, dan mun je mun same shi mun gaya mar wannan magana wani abu ne? Abin da na ga ya fi dacewa ko ina da wani malami, mu je mu same shi mu gaya mar duk matsalolin da yake faruwa kawai.
A in ce dai ba boka ba ne.
Ka san kai ma bana kula boka, malami ne na gaske. Idan shi ba zai je ba ka tashi mu.
Amma ki ba boka ne.
Idan shi ba zai je ba kar ka ba za su magana ake taurin kai a tare da shi, taurin kai.
Ni dai ba da
Lafiya kalau Alhaji, ya bayan saduwa. Ya hidima. Alhaji, ba dai a rabu da yawo ba hula. Ko an bata a mota ne hular?
Ina cikin damuwa ne wallahi.
To.
Yadda ka gan mu ɗin nan mu uku.
To.
To ba mu uku ba ne, mu huɗu ne. Eh. To shi ɗaya ɗan uwan namu yana cikin wani hali ne. Wanda ya kasance shi matansa biyu ne. To akwai wata a gefe wadda kuma take son sa. Shi ne muke so shi da wani yarinya a raba su.
To aurenta yake yi ko kuwa haka suke zaune?
Kawai saka haka take son sa.
Kara zube.
Eh.
To raba mutum da mutum wato akwai wahala. Amma in dai kun tabbatar akwai illa tattare da zamansu, to ba wani abu ne za a iya rabawa.
Eh, haka ne akramakallahu. Wato a gaskiya magana shine zaman da suke ba zama ne da addinin musulunci ya yarda da shi ba. Zama ne na asha.
Ni abin da nake ganin za a yi, in abu ya wuce haka ma a ɓangaren mun Allah yadda za mu iya. Ne za mu yi shi insha Allah. Amma abin da nake ganin zai dan ba da wahala a naku ɓangaren, za ku iya samo min zanin da ta yi wata 3 tana ɗaurawa?
Za a iya samu haka.
Ku je ku ƙoƙari ku kawo zani wanda ta yi wata 3 tana ɗaurawa.
Na ita yarinyar?
Na ita yarinyar. Sannan idan kuka kawo shi, ku kuma a naku ɓangaren ku je ku ta addu'a. Sun rabu.
Akara makallahu, ai fara'u a raba su.
Ai an gama. Ai in Allah ya dan kuka kawo wannan zani nata wanda ta yi wata 3, ku fa sani sai fa ya daɗe ta, wato karanci shine ta yi wata 3 tana ɗaure shi.
Kwana 90 kenan.
Kwana 90. To in Allah ya yarda in kuka kawo min nan zan raba su.
A raba su.
Ai an gama. Ai an gama. Tashi lafiya. Tashi lafiya. Eh, sauran bayani kuma a aiku.
To shi.
Eh, a aiku, a aiku. Wai? A ba da ba da. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ya dinga kana wani shago.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Balaraba.
An sannun ku da zuwa.
Hajiya
kaɗai ce?
Wallahi ni kaɗai ce, sannun ku. Sai yau manyan baƙi ne a gidan namu. Sannun ku.
Na gajiya.
Hajiya Balaraba. Ya na ga ɗakin naki ta can kamar a ƙone.
Wallahi jiya ne aka yi gobara a gidan nan, gaba ɗaya kayan gidan nan sun ƙone.
Kayan sawa na ma duk sun ƙone, wannan ma daga wajen ɗinki na je.
Gobara?
Wajen ɗinki na je na su.
Yaushe abin ya faru?
Kuma ya ƙone. Kuma kwana biyu ban ga abokin kuma, ko lafiya?
A shi kuma Marwan ina ganin cewa akwai ɗan abin da yana shiga. Kin san da yadda kuke da shi.
Gaskiya.
Kin gane?
To amin, za ku tafi?
To Allah ya kiyaye.
Sai an jima, na gode. Ku da gida.
An kwana ana aiki ko wallahi.
Ba komai, ba komai.
Sannu ku da gajiya, lafiya kalau. An kwana ana aiki ne wallahi. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Wayo.
Ai tun da aka muna jira muka ce.
Wallahi ana ciki tun daren jiya ake ta fama. An taho da abin da aka umarni a kawo?
A kar makalla ba a ci nasara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba a ci nasara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya aka yi?
Akaramakallahu, a gaskiya mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, amma mun je mun samu gidan wannan yarinya yayi gobara.
Komai nata
ya ƙone.
Tas.
To ta kwaɓe.
To yanzu a karama kallahu ba wani abu da za a kai.
Ai abin da za a yi da wannan shine ƙarshe. Dole ne sai an samu guntun zanin nan nata, to shine za ku samu biyan buƙatar aikin da za a yi.
Subhanallah.
Eh, shikenan kawai, ba wata magana. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan za ku iya samo tafin kafar sahunta wanda ta taka, ku ɗebo ƙasar, to wani aikin da wancan zai yi, wannan ma zai yi.
To wancan ma ya wahala bare wannan? Ya kuke gani za a yi?
A'a, za a iya samu.
To da zafi zafi akan daki ƙarfe. Mun gani a istihara a tsaye take. Idan kuka yi wasa za ta yi nasara a kanku.
Yanzu barin mu nan gun.
Eh.
Za mu tafi
Ku je duk yadda za a yi, ku yi iyayen ku. In ba haka ba, to za ku bugi bori da sanyi, za a daki bori da sanyin jiki. Eh, ku yi da jiki.
In Allah ya
To kaji.
Ba
Wai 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 wai.
Abin ne da kan
Gurguwa da auren nesa.
Za mu.
Makallahu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu.
Bismillah baba. A'a. Yaya? Bara an zuba muku ruwa. Ok, bismillah. Amma ya na ga jikin ku haka a sanye?
Wallahi. Abokinmu ne yana cikin matsala.
Ya samu problem kamar yaya?
Idan a yanzu ma dai yana asibiti a kwance ba shi da lafiya. Dan a yanzu ma dai lafiya.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai baya iya yi, hatta ruwa tauna mishi ake.
Oh my God. Kana gaya min wannan maganar sai na ji gaba ɗaya jikina ni ma yayi weak. Saboda ni ma jiya wallahi haka na wuni ban da lafiya. Kuma yanzu kana gaya mun sai ka ƙara kashe mun jiki.
A yanzu dai akwai mota da ke mai magana ko? To yanzu ya haɗo mu da mota tana nan a waje. Sai mu je ki gani kawai tunda kin mai magana.
Haba. Ya kuke magana kamar wa'ansu ƙananan yara? Wani irin maganar mota? Wannan bawan Allah da zai mun hanyar motar nan bai da lafiya, yana asibiti. Kuma ni ga laruran da nake ciki. Ai ina ga samun lafiyar mu da ni da shi ya fi wannan mota. Yanzu maganar mota a shi kawai, Allah ya ba mu lafiya.
Banda abinci, motar fa an riga an kawo ta, tana ƙofar gida. Zuwa zaki ki ganta a baki mukulli, shi kenan, ba wani abu za a yi.
Gaskiya ba zan iya ba yanzu ma, kawai ƙarfin hali nake wannan magana.
Kunga, ba za ki iya ba?
Gaskiya ba zan iya ba. An tafiya za ku yi ba ma sallama?
Amma fa abin nan fa ya ƙara ɗaure mun kai fa.
Ka duba ko malamin nan da muka zo mun ce masa abin nan ba matsala, za mu samu, za mu samu, amma kaga har yanzu mun zo ta bi mu da wani ƙwarin da ba da ta gire ta fahimci ma me muke nufi.
To kusa abin da za dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma duk musifar da ka shiga ka kira Allah a ciki, saboda Ubangiji ya ce in ka shiga matsala ka kira ni. Saboda haka abin da ya kamata mu yanzu kawai mu karanta mata Ayatul Kursi, in Allah da ko wani asiri take da shi sai mun karya shi. Mu karanta mata kawai.
Hajiya, ka san me nake so ka biyo? Ka koma mun matan nan. Ka ce mata ɗaya daga cikin ya samu matsala. A haka idan kai mata wannan wayan ka ce a dabarbarce za ka shiga. Ka gani? Domin aka yi sa'a za a samu nasara.
Ka burge ni mutum. Ina jira ka.
Assalamu alaikum. Balaraba, da Allah taimaka min da ruwa.
Menene?
Wannan dan uwanmu ya faɗa a waje, dan Allah dan annabi taimaka min da ruwa.
Ruwa?
Eh.
Ai ba ruwa, sai dai mu je fridge.
Mu je.
Na yi tawakkali ya mai sona, na zama adali a cikin ƙauna, zo mu yi badali, zo mu yi badali kan soyayyar kiya saki ba. Na ɗau alƙawari ya mai sona, na yo budiri a cikin raina, zo mi budiri, zo mi budiri ran auren mu da kai sahibi. Na zama shimfiɗar soyayya, tangarɗa ta sauta neman kariya, ke ci sinadari, ke ci sinadarin soyayya ta hosa ba.